وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فحياكم الله جميعا أيها الأحبة في الله. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، وجمعني الله وإياكم مع إمام الدعاة في دار مقامته وكرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها المسلمون عباد الله، نحن اليوم في موعد مع آية كريمة، وهي قوله سبحانه وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. فهذه الآية الكريمة هي قانون التغيير الإلهي. ولماذا التغيير؟ لأن العالم في شتى بقائه في مهنة ما بعدها مهنة، في بلاء ما بعده بلاء. وهذه الآية تمثل معادلة ثابتة مفادها أن الله لن يغير حال قوم من وضع مرد مريه إلى وضع دنك مذموم أو العكس، إلا إذا غير هؤلاء القوم ما في قلوبهم. فإذا وجهوا قلوبهم إلى مولاهم وامتثلوا أوامره وابتعدوا عن نواهيه، غير الله حالهم إلى أحسن حال. وإذا توجهت قلوبهم إلى الشهوات وارتكست أنفسهم في همعة رذيلة، غير الله حالهم إلى أسوأ حال. يقول سبحانه وتعالى: فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Kin sarki akan sharrukan kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Haƙiƙa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, babu wanda ya isa ya ɓatar da shi. Haka kuma wanda duk Allah Maɗaukakin sarki ya ɓatar da shi, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Ina mai shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Ina mai shaidawa lallai Annabi Muhammadu bawan shi ne kuma manzan shi ne. Bayan haka, lallai mafi gaskiyar zance shine littafin Allah Maɗaukakin sarki, kuma mafificiyar shiriya ita ce shiriya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mafi sharrin al'amura su ne ƙagaggun al'amura da ake sawa cikin addini, kuma kowane ƙagaggen abu a cikin addinin Musulunci wannan bid'a ne, kuma kowace bid'a ɓata ce, kuma kowace ɓata tana cikin wuta. Allah ta'ala ya kare mu. Bayan haka, ya ku ‘yan uwana masu albarka, madalla da tattakin da kuka yi a zuwa wannan masallaci mai albarka domin sauraron alkhairai na huɗubobi da suke gudana. Allah ta'ala ya karɓa maku ya kuma saka maku da gidan aljanna. Allah ta'ala ya tara mu da ni da ku a cikin gidan Aljannatul Firdaus ƙarƙashin tutar shugaban masu da'awa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lallai wannan mai sauƙi ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, a wannan yini na Juma'a 24 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442 daidai, wanda kuma shine yini na 8 ga watan 1 shekara ta 2021 mailadiya. Huɗubar mu a yau Ta tattaru ne akan wata aya mai albarka, wata aya mai karimci, wata aya mai daraja, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya ce lallai baya canza ma mutane abin da suke a ciki har sai sun canza abin da yake a cikin zukatansu. Duk wani yanayi da al'umma suke a ciki, babu yadda za a yi a samu canji har sai idan mutane sun canza abin da yake a cikin zukatansu. Wannan kuma ita ce ƙa'idar Allah Maɗaukakin sarki akan canji. Amma wane irin canji? Ba canji na gwamnati muke magana akan shi ba, ba canji na siyasa muke magana akan shi ba. Ina magana ne akan canji na hali da yanayi wanda al'umma suka tsinci kawunansu a ciki na yau. Lallai ne duk lokacin da za ka ga al'umma ta karkatar da zuciyarta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ta bi umarni na Allah Maɗaukakin sarki, to lallai sai Allah Maɗaukakin sarki ya canza mata al'amuranta, ya sauƙaƙe mata al'amuranta, ya sanya mata yalwa da arziki, ya sanya mata kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma duk lokacin da al'umma ta karkatar da zukatanta zuwa ga shaiɗanu da yin fasadi da saɓan Allah a bayan ƙasa, ta dulmiya a cikin taɓo na ƙasƙanci da fito na fito da Allah Maɗaukakin sarki, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya bar su a cikin bala'i, ya buga masu wata irin musiba wadda za ta zo ta mamaye dukkan wannan al'umma. Ciwuka daban-daban, cututtuka da rashin lafiyoyi daban-daban, sace-sace su yawaita, kame ƙananan yara a yanke masu waɗansu gaɓuɓɓa na jikinsu ya yawaita, tsafe-tsafe su yawaita, bala'o'i su riƙa zubowa kamar ruwan sama yana zuba a cikin al'umma. Sakamakon kawai sun canza abin da yake a cikin zukatansu, sun ƙi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan har wata shiriya ta zo maku daga gare ni, faman ittaba'a hudaya, to wanda duk ya bi shiriya ta inji Allah, fala yadilla wala yashqa, wannan ba zai taɓa ɓacewa ba kuma ba zai taɓa taɓewa a nan duniya ba. Ashe kenan idan jin daɗi kake nema yana a cikin shiriyar Allah Maɗaukakin sarki. In kau har ka saba wannan, to ka kira ma kanka taɓewa a cikin rayuwanka ta duniya. Allah ta'ala ya ce, wa man a'rada an zikri, wanda kuma duk ya kau da kai daga ambatan Allah da yi ma Allah da'a, fa inna lahu ma'ishatan dankan, hakika wannan yana da wata irin rayuwa mai kunci. Daga nan ne zaka ga bala'o'i suna zubowa. Allah ya ce, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ba ma kuma a nan duniya kaɗai ba, har a ranar alkiyama sai Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da shi a matsayin makaho. Ya ce, ƙala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya ce, ya Allah, ya akai ka tayar da ni mara gani alhali da a duniya ina gani? Allah ya ce, kazalika atatka ayatuna fanasitaha, kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka amma ka manta da su, ka ƙi bin umarninmu, fa kadhalika al-yawma tunsa, kamar haka ne a yau kai ma za a manta da kai. Don haka wannan ita ce sunna ta Allah Maɗaukakin sarki. Allah ta'ala yana cewa, sunnatallahi fil ladhina khalaw min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Wannan ita ce sunnar Allah Maɗaukakin sarki wadda ta shuɗe a cikin waɗansu al'ummomi da suka gabata, cewa da zaran sun canza zukatansu sai Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya canza masu. Allah ya ce, walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka taɓa samun canji ba akan sunna ta Allah Maɗaukakin sarki. Da yawa za ka ga mutane idan Allah ta'ala ya jarrabe su da wani kunci na rayuwa, ta waya ta arziki, tashi na tsadar wato kayan masarufi, sace-sace da bala'o'i a cikin gari, sai ka ga mutane sun ruɗe sun rikice, a yi ta haɗa mite-mite ana ta mitin, Wai ana neman ya za a yi a canza yanayin da al'umma take a ciki. Alhali sun manta da abin da yake cikin zukatansu. Babu wanda a cikin wannan mitin ɗin zai kawo bayanin cewa shin wai mutane sun canza abin da yake cikin zuciyarsu har Allah ta'ala ya canza masu? Sun dubi alaƙarsu da Allah Maɗaukakin sarki domin Allah ta'ala ya canza masu? Sun taimaki ‘yan uwansu waɗanda suke cikin rauni, waɗanda suke mustad'afun, sun taimaka masu. Gajiyayyu sun taimaka masu. Sun bi addinin Allah Maɗaukakin sarki domin al'amura su yi masu ɗa'a. Sun yi ma Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a domin su ma mabiyansu su yi masu ɗa'a. ‘Ya'yanka su yi maka ɗa'a, kai ka yi ma Ubangijinka maɗaukakin sarki ɗa'a. Ka gyara al'amuranka na addininka, hatta sauran ayyuka da al'amura naka su ma su daidaita su yi maka sauƙi. Ka gyara alaƙarka da Allah har ya zamanto alaƙarka da sauran ‘yan uwanka musulmai ta maka sauƙi. Da yawa za ka ga mutane sun manta da waɗannan ƙa'idoji na Allah Maɗaukakin sarki, sun koma duniyar kawai suke bi, har ma waɗansu suna yi ma junansu sihiri da tsafe-tsafe a kan duniya kawai don dai a samu rayuwar duniya. An manta da lahira gaba ɗaya. Wanda yake ɗan kasuwa, ƙaramin ɗan kasuwa, daidai da wanda yake sayar da rauga a cikin kasuwa, wadda ya tara ta tun cikin damuna ya tara ta, ba waɗansu kuɗi ya kashe mata ba, amma a yau in ka je sayan wani abu a wajen shi sai ka ji ya tsuga mata kuɗi yana cewa ai komi ya tashi, komi ya yi tsada. Don mi ba zai rangwanta ba har Allah Maɗaukakin sarki shi ma ya rangwanta mashi? Ya nemi albarkar Allah a cikin wannan sana'ar tashi, sai kaga Ubangiji ta'ala ya yalwata mashi, ya sanya mashi wadata ta zuciya, ya kuma sanya albarka a cikin wannan sana'a tashi. Me ya sanya muke tsaurara ma kawunan mu al'amura har kullum kuma mu koma muna zagin shugabanni? Komi muka gani ya bullo a cikin mu sai mu ce daga shugaba ne. Kai ka tambayi kanka, ka gyara alaƙar ka ga ƙa'ida ta Allah Maɗaukakin sarki, sai ka canza ne Allah Maɗaukakin sarki zai canza maka. Mutane sun koma duniyar kawai suke so, kowa ya ga dai wai shi yau ya samu duniya, ya yi kuɗi, ya zauna lafiya. To wannan kuɗi da kake gani da neman duniyan nan da kake gani, wallahi tallahi ba naka ba ne ba a matsayinka na mumini, a matsayinka na musulmi ba naka ba ne. Domin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana cewa ad-duniya sijnul mu'min, ita duniya kamar kurkuku ce ta mumini, wa jannatul kafir, amma aljanna ce ta kafiri. Amma a cikin wannan za mu ga kafirai sun tara dukiyan, sun tara, sun tara, sun yi manya-manyan gidaje, muna ganin kamar suna rayuwa cikin jin daɗi. Wallahi tallahi billahi rayuwarsu ba cikin jin daɗi suke ba. Duk wanda za ka ga bai bi Allah ba, komin dukiyar da zai tara, wallahi tallahi bai taɓa zama cikin kwanciyar hankali, yana cikin kunci kullum. Don haka sai ka ga ko da daidai da naira 5 ko naira 20 ba zai iya fitarwa ba ya taimaki addinin Allah. Tsoro yake ji na talauci. Inna ma zalikumu shaitanu yukhawifu awliya'a, wannan shaidani ne yake tsoratar da waɗanda suke majibintansa. Don haka kana da dukiyar ba za ka iya fitarwa ka bayar ba, ba wannan ce aljannar duniyar ba. Aljannar duniyar tana a cikin bin Allah Maɗaukakin sarki da yi mashi ɗa'a. Don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man kanatil akhiratu hammahu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi, wanda duk ya zamanto ya ɗauki lahira a matsayin ita ce hammin shi, ita ce abin damuwar shi, har kullum yana aiki ne domin gina lahirar shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mashi wadatar shi a cikin zuciyar shi, waje ma'alahu shamlahu, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya tattara mashi ƙarfinsa, ya ga duk abin da yake nema a wajen Allah yana samun shi cikin sauƙi. Wa atat lahu duniya wa atathu duniya wa hiya raghima, sannan duniya ta zo mashi bisa ga tilas ɗinta. Duniyar ta zo mashi bisa ga tilas, sai ka ga yayi rayuwa yardadda cikin jin daɗi da yalwa da walwala da nishaɗi. Wa man kanat dunya hamma, wanda kuma duk ya zamanto duniyar ita ce hammin shi, ita ce abin damuwan shi, Kullum ya shagaltu zuwa gare ta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mashi talaucin shi a gaban idanun shi, duk abin da ya samu ba zai taɓa godewa Allah Maɗaukakin sarki ba. Alhali kuma akwai ƙa'ida ta Allah, sai in ka gode ne zai ƙara maka. Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa farraqa lahu shamla, sannan Allah ta'ala ya ɗaiɗaita mashi ƙarfinsa, walam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lah, sannan kuma babu abin da zai samu, ba abin da zai zo mashi a duniyan nan sai ɗan abin da dama can Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ƙaddara cewa wannan abu zai same shi. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, mu lura da hali na duniyan nan. Duk wani hali da ka gani mutane suke a ciki na jin daɗi da walwala da arziki da ainihin wadata, to ba sa canzawa. In har kaga sun canza, to wallahi akwai abin da ya faru daga gare su. Wannan abu ba zai gushe ba sai in sun canza abin da ke cikin zukatansu. Haka kuma idan kaga mutane suna cikin ƙunci da damuwa da matsi na wato rayuwa, babu yadda za a yi kaga sun canza sai in har sun canza abin da ke cikin zukatansu. Dole ne sai idan ni na canza, wannan na kusa da ni ya canza, wancan ya canza, da haka ne za mu iya canzawa, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya canza mana. Dan mutum ɗaya ya canza shi kaɗai, sauran al'umma suka ƙi canzawa, to suna iya janyo bala'in da zai zo ya game ya mamaye wannan al'umma baki ɗaya. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya ce da wannan lallai Allah Maɗaukakin sarki bai zamanto mai canza wata ni'ima wadda ya ni'imta ta akan waɗansu bayi nashi ba, har sai in sun canza abin da yake a cikin zukatansu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa anna Allah sami'un alim, kuma lallai Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne ga ababen da suke faɗa. Idan wannan musiba ta same su, sun mayar da al'amuransu zuwa ga Allah, sun faɗi cewa lallai wannan musiba daga gare su ne, sun canza al'amuransu. Wa anna Allah sami'un alim, kuma Allah Maɗaukakin sarki masani ne akan halinsu. Idan har sun canza abin da ke cikin zukatansu da gaske, Allah ta'ala ya san haƙiƙanin abin da ke cikin zukatan nan nasu. Ya ku bayan Allah, ga misalai nan daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya canza wa waɗansu al'umma waɗanda rayuwarsu a da ta kasance cikin ƙunci, cikin wahalhalu, cikin bala'o'i daban-daban, daga cikin muhajirai waɗanda suka yi hijira tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina daga garin Makka. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhaffafakum an-nas fa'awakum wa ayyadakum bi nasri wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Lokacin da da kuke ‘yan kaɗan ba ku da yawa, mustad'afuna fil ardi, kuna abin wato ƙasƙantarwa waɗanda ba ku da wani ƙarfi a bayan ƙasa, takafuna ay yatakhaffafakum an-nas, har kuna jin tsoron mutane su riƙa fauce ku, suna karkashe ku, suna muku ɗauki ɗaiɗai. Fa'awakum wa ayyadakum bi nasri, Ubangiji ta'ala ya jibince ku ya kuma ƙarfafa ku da nasarar shi, wa razaqakum min at-tayyibat, sannan kuma ya yalwata maku daga cikin daɗaɗan al'amura, la'allakum tashkurun, ko da kun kasance masu godewa Allah Maɗaukakin sarki. Haka ya ku ‘yan uwana masu albarka, al'amura suke canzawa daga hali na rauni zuwa hali na ƙarfi idan har mutane sun koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sun ɗayaita Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, kuma ya zamanto wajibi ko kuma wani alƙawari ne akan mu nasrul mu'minin, akan cewa lallai za mu baiwa muminai nasara matuƙar sun mayar da al'amuransu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai kaga Allah ya canza ma al'umma daga hali na talauci zuwa hali na wadata, ya yalwata masu da arziki daban-daban matuƙar sun koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sun nisanci ababen da Allah ta'ala ya hana, Sai Allah ta'ala ya azurta su matuƙar sun tabbatar da taƙawa, sun kuma dogara zuwa ga Allah. Ba su dogara zuwa ga kowa ba, ba su dogara zuwa ga kowa ba, ba su ta'allaka, ba su allaka, wato ba su jingina arzikinsu akan wani ba, sun yi tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa mai yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda duk ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki to sai Allah ta'ala ya sanya mashi mafita. Wannan ne kaɗai? A'a, Allah ta'ala ya ce wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, sannan Allah ta'ala ya azurta shi ta inda baya zato. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, wanda kuma duk ya dogara ga Allah Maɗaukakin sarki to Allah ta'ala ya isar masa. Inna Allah balighu amri, lallai Allah mai cika al'amarin shi ne. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, lallai Allah ta'ala ya ƙadarta komai, ya ƙadarta ƙaddaran shi akan dukkan komai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tuqati haqqa tawakkuli, da a ce lallai kuna yin tawakkali zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Tawakkali ga Allah shine ka yi ƙoƙari ka dogara ga Allah, amma ka fita zuwa wajen nema. Lokacin da ka fita zuwa kasuwarka, ka fita zuwa ofis ɗinka, ka fita zuwa ƙwadagonka, ka yi tawakkali zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ka dogara gare shi cewa shine mai azurtawa. To da kuna yin wannan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, da wallahi sai Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Tagdu khimasan, tana wayuwar gari alhali cikunan ta babu komai, wata ruhu bitanan, sannan kuma tana komawa gida alhali cikin ta ya cika, ba wani abu ta tanada a gida ta ɓoye ba. Amma tsabagen dogaro ne kawai da Allah Maɗaukakin sarki. To da a ce al'umma suna dogara ga Allah kamar yadda tsuntsaye suke dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, lallai ne da Ubangiji ta'ala ya azurta su kamar yadda yake azurta waɗancan tsuntsaye. Haka kuma ya ku bayan Allah, da a ce kuna godewa ni'imomin da Allah ta'ala ya yi maku na albarkatu da ya sanya a cikinku. Ga Ubangiji ta'ala ya baka lafiya, ya baka gani, wani baya gani. Allah ta'ala ya baka kafa, wani baya da kafar. Allah ta'ala ya baka hannu, wani baya da hannun. Da kuna gode ma Allah akan irin ni'imomin da ya yi maku, wallahi da Allah ya dinga zuba maku albarkatu daban-daban ta inda ba kwa zato. Allah ta'ala yake cewa wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ubangijinka yayi izini akan cewa lallai in har kun gode wa ni'imomin Allah, Allah ta'ala ya azurta ka da wata dukiya, taimaki addinin Allah. La yanqusu malum minas sadaqa, kada ka ji tsoro a lokacin da ka taimaka ma wani ɗan uwanka ko kuma ka taimaki addinin Allah domin ya ci gaba, ka taimaki al'ummarka wadda kake a ciki, dukiyarka ba za ta taɓa raguwa ba matuƙar kayi wannan dan Allah ne, in ji manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai in kun gode mashi da yi mashi ɗa'a, to la'azidannakum, lallai Allah ta'ala zai ƙara maku, zai yalwata maku. Wala in kafartum inna azabi la shadid. Allah ta'ala ya ce kuma lallai idan har kuka kafircewa Allah, to lallai azabar Allah mai yawa ce, mai tsanani ce. Sai Allah ta'ala ya zubo azaba a kawunanku, ya buga kawunanku ku riƙa kashe junanku, ya sanya muku talauci da bala'i da cututtuka a bayan ƙasa, tunda ba ku gode mashi akan ni'imomin da ya yi maku ba. Haƙiƙa arziki yana zuwa ne matuƙar mutane sun koma zuwa ga Allah. Gwargwadon yadda al'umma suka ƙarfafa imaninsu, gwargwadon yadda Allah ta'ala yake zubo masu albarkatun shi. Allah ta'ala yana cewa wal baladu tayyibu yakhruju nabatihi bi idni rabbi. Kaga gari wanda yake at-tayyib, wanda yake wato mai albarka, mai tsarki, wanda an tsarkake wannan garin daga yin shirka ga Allah Maɗaukakin sarki, an tsarkake wannan garin daga saɓon Allah Maɗaukakin sarki, irin wannan gari ya khruju nabatuhu bi izni rabbi, nabatuhu Wato tsirran shi wanda da shi ne arziki yake yawaita, ya bi izni rabbi, sai ka ga yana fitowa yana tsira da izinin Ubangiji. Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin shi. Wallazi khabutha, idan ka har gari na al'umma ya zamanto khabith, ya zamanto wato mai fasadi da zalunci, shine ya yawaita da yawan shirka da gurɓata ta tarbiyya a cikin wannan gari, to lallai la ya illa nakida, zaka ga babu wani abin da wannan gari yake tsirarwa sai dai kwanso kawai, abin da babu wani albarka a cikin shi. Allah ta'ala ya ce, kadhalika nusarriful ayat, kamar haka ne muke sarrafa ayoyi, liqaumi yashkurun, ga waɗanda suke godewa Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku bayan Allah, har wa yau Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, walau anna ahlal qura amanu, da a ce mutanen alƙaryu sun yi imani, sun mayar da al'amuransu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sun yawaita ayyuka na alkhairi, wattaqau, sun ji tsoron Allah, Allah ya ce lafatahna alaihim barakatin minas sama, wallahi da mun bubbuɗe masu albarkatu daga ƙofofi na sama, wal ardi, da kuma albarkatu daga ƙofofi na ƙasa, walakin kazzabu, sai dai da yawa sun ƙaryata da ayoyin Allah, fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muke damƙar waɗannan al'ummomi da abin da suka kasance suna girbarwa kawunansu. Ubangiji ta'ala ya kare mu ya yalwata mana. Ya ku bayan Allah, wannan shine wa'adi na Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati. Ubangiji ta'ala ya yi wa'adi ga waɗanda suka yi imani daga cikinku, sannan kuma suka aikata aiki na ƙwarai, suka aikata ayyuka na alkhairi. Ya yi wa'adin me? Ya yi wa'adi la yastakhlifannahum fil ardi, cewa lallai zai khalifantar da su a bayan ƙasa, zai ba su ƙarfi a bayan ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda Allah ta'ala ya khalifantar da waɗanda suka zo gabaninsu. Wala yumakkinanna lahum dinahum, sannan Ubangiji ta'ala ya ba su iko akan addininsu, su yi addininsu ba tare da kunci ba. Allazi tada lahum, wanda wannan addinin nasu shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yadda masu da shi. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya canza masu bayan tsoron da suka kasance a cikinsu, ya sanya masu wato aminci, ya sanya masu zaman lafiya. A duk unguwanni waɗanda suke cikin tsoro na waɗanda suke sace-sacen mutane, waɗanda ake zuwa ana kidnapping ɗin mutane, wallahi tallahi su mayar da al'amuransu zuwa ga Allah, su koma su dinga roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ta'ala ya yaye masu. Kar su dogara akan kowa, su dogara ga mahaliccin waɗannan waɗanda suke yin wannan fasadi a bayan ƙasa. Za su ga abin da zai faru. A waɗansu shekaru can da suka gabata, ba zan iya tuna shekarar ba, amma na gani an fitar da wato wani documentary daga CNN wanda suka yi wani bincike a bayan ƙasa, suka tabbatar da wata unguwa wadda take a ƙasar Ethiopia. Wannan unguwan suna rayuwa cikin jin daɗi da walwala da kuma arziki da albarkatu na Allah Maɗaukakin sarki. Wannan unguwar babu abin da suka yi, sun yi ittifaƙi ne tsakaninsu cewa ba za su taɓa yadda a cikin wannan gari ba a riƙa bayyana alfasha. Duk wanda ya shigo garin ya ce zai bayyana alfasha, sai su tabbatar da sun fitar da shi daga wannan gari nasu. Ashe mu ba za mu iya yin wannan ba? CNN fa ta fitar da irin wannan, kuma suka ce sun yi bincike a kansu, sun tabbatar da cewa waɗannan al'umman suna daga cikin waɗanda suke jin daɗi da lafiya, suna da cikakkiyar lafiya a tattare da su. Komi da kake gani, wallahi tallahi, yana a cikin bin Allah Maɗaukakin sarki ne. Duk wani jin daɗi da walwala da nishaɗi yana a cikin bin Allah Maɗaukakin sarki ne. Shin mu ba za mu iya wannan a cikin unguwanninmu ba? Ba za mu iya wannan a cikin garuruwanmu ba? A cikin gidajenmu ba za mu iya wannan ba? Ka fara da kanka kamin ka kai zuwa ga ainihin unguwanka ko kuma sauran al'umma baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wa man asdaqu minallahi qila, wane ne yafi gaskiya a cikin magana fiye da Allah Maɗaukakin sarki? Wa man asdaqu minallahi haditha, Wane ne ya fi gaskiya a cikin zance fiye da Allah Maɗaukakin Sarki? Ya ku bayan Allah, lallai ya kamata mu sanya wannan aya a ko da yaushe a ainihin gaban idanunmu, mu rubuta ta a can cikin zuciyarmu, a ko da yaushe mu riƙa tunawa kawunanmu faɗar Allah Maɗaukakin Sarki cewa ba zai canza mana ba daga yanayin da muke ciki har sai in mun canza daga abin da yake a cikin kawunanmu. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa, innan nasa idza ra'awul munkar wa lam yughayyiruhu aw shaka an ya'ummahumullahu bi iqabin min indi. Lallai al'umma idan har suka ga wani munkar yana yaɗuwa a cikinsu, sannan kuma suka kasa canza wannan abu da kawunansu, to lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana dab da ya sanyo masu wata irin azaba wadda za ta zo ta mamaye su. Don haka idan har a cikin al'ummanmu muna ganin ana fito na fito da Allah Maɗaukakin Sarki, ana saɓon Allah Maɗaukakin Sarki, wajibinmu ne, wajibina ne, wajibinka ne, wajibin kowa ne akan cewa lallai mu tsaya tsayin daka akan sai mun yaƙi wannan abu. Idan kuma ba mu yi wannan ba, to lallai ne wallahi akwai uquba daga Allah Maɗaukakin Sarki wadda za ta iya zuwa ta kuma mamaye al'umma baki ɗaya. Aka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce, anuhlaku wa fina salihun, shin za a halakar da mu da wata azaba alhali a cikinmu kuma akwai salihan bayi waɗanda suke bautar Allah, suke ba sa yin zunubai, ba sa aikata wato manya-manyan zunubai? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na'am, ƙwarai kuwa za a iya halaka ku, amma ina, yaushe? Idza kathura al-khabath, idan har ya zamanto fasadi ya yawaita, ana kallo ya yawaita, an bayyana fasadi. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Fasadi ya faru a bayan ƙasa, ya faru a cikin ruwa. Menene dalili? Saboda abin da wato hannayen mutane suka girbarwa kansu. Don haka malamai suke cewa duk wani abu da kake gani a bayan ƙasa, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi ne asali ba don komi ba sai ɗan adam. Ya halicce shi ne domin sale na ɗan adam, wato maslaha ce ta ɗan adam. Amma wannan abu bai taɓa gurɓacewa ba, ya zamanto mai guba, ya zamanto wato gurɓatacce, sai abin da mutane suka kasance suna aikatawa, sakamakon shi ne ya sanya wancan abu yake gurɓata. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Ubangiji ta'ala shine wanda ya halitta maku dukkanin abin da yake a bayan ƙasa jami'an, gaba ɗayansu. Amma sakamakon fasadi da ɗan adam yake yi a bayan ƙasa, sai wannan ababe suke gurɓacewa. Don haka idan mutane suka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki har wa yau, Allah ta'ala zai iya tsamar da su, ko da kuwa a ce ‘yan kaɗan ne. A can wajen Allah ta'ala in ya ga dama a cikin ikon shi da mashi'an shi, idan ma akwai waɗansu salihan bayi a cikin waɗanda suke fito na fito da Allah Maɗaukakin Sarki, to in Allah ta'ala ya so sai ya halakar da wannan al'umman baki ɗaya, sannan thumma yub'athuna ala niyyatihim, sannan Allah ta'ala ya tayar da su akan niyoyinsu. Amma in Allah kuma ya so zai iya tsame waɗannan bayi nashi a cikin waccan gurɓatacciyar al'umma. Amma da wani sharadi zai tsame su? Sai in har sun zan suna hani zuwa ga mummunan aiki. Abin nan da ake yi a ciki na wannan al'umma su ba su yadda da shi ba, suna yin iya ƙoƙarinsu akan suna hani gare shi. To irin wannan ne in Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi aiko da azaba, in ya so zai iya tsamar da waɗannan mutane daga ciki, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsamar da wato Annabi Saleh alaihi salatu wassalam, ya halakar da Samudawa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da Adawa, ya tsamar da Annabi Hud alaihi salatu wassalam, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya tsamar da shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da kuma mutanen shi waɗanda suka yi imani da shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, Ya tsamar da Annabi Lut alaihi salatu wassalam da waɗanda suka yi imani da shi a wannan lokaci. Wannan ita ce ƙa'ida ta Allah Maɗaukakin sarki. An jaina allazina yanhauna anis su, sai mu tsamar da waɗannan waɗanda suke yin hani akan mummunan aiki. Ka kwatanta ka gani, inda a ce yau ni zan ga abu in yi hani da shi, wancan ya gani ya yi hani da shi, wani ya gani ya yi hani da shi, a ce waɗanda suke hani ga mummunan nan su suka fi yawa, kana tunanin al'umma za su gurɓace? Sai an wayi gari waɗanda suke aikata mummunan nan suna jin kunyar su fito su aikata shi a bainar jama'a. Da irin wannan ne ake gyara al'umma. Don haka ya ku ‘yan uwana masu albarka, idan muka yi dubi a cikin wannan aya mai albarka da daraja da kima, za mu ga cewa ta tattara mana waɗansu darussa daban-daban. Daga ciki darasi na farko da wannan aya ta tattara mana shine faɗar Allah Maɗaukakin sarki, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lallai Allah baya canzawa abin da mutane suke a cikin shi har sai sun canza abin da yake cikin zukatansu. A nan wajen za mu ga cewa zuciyar nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cewa sai sun canza abin da yake cikin zukatansu, zuciyar nan ita ce madda, ita ce abu mafi ƙarfi a bayan ƙasa wanda zai iya canza duniyar baki ɗaya. Domin ƙa'idar Allah, abin da ke cikin zuciyar shi za a canza. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala inna fil jasadi mudgha, lallai a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat, in har ta gyaru, salahal jasadu kullu, dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, idan kuma ta gurbata, fasadal jasadu kullu, dukkan jiki ya gurbata. Ala wahiyal qalb, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce zuciya. A nan wajen kaga Allah Maɗaukakin sarki bai ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru anfusahum ba, bai ce har sai sun canza kawunansu ba, cewa yayi ma bi anfusihim. Harafin ba'un shine yake nunawa akan cewa sai sun canza abin da yake cikin zukatansu. Mu'jiza kenan ta Alƙur'ani. Harafin ba'un a wannan ayar yana nuni akan cewa sai sun canza abin da ke cikin zukatansu. Mu'jiza kenan ta Alƙur'ani. Harafin ba'un ya zamanto sababin canza abin da yake cikin duniyar gabaki ɗayanta. A cikin wannan ayar har wa yau mun ɗauki darasi akan cewa lallai ɗan adam yana da ikon canzawa. Ɗan adam yana da iko akan ya canza ɗabi'ar da yake a cikinta. Domin idan ɗan adam ba ya da ikon canza abin da yake a ciki, kenan da babu ma'anar a ce Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da manzanni, da babu ma'anar a ce Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da littafi yana ce wa mutane bayan kafirci su canza halin da suke ciki su koma su bi Allah Maɗaukakin sarki. Don haka Allah ta'ala ya ce la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai Allah ya ce sai sun canza, yughayyiru, sai sun canza, su da kawunan su ne za su canza. Ashe ɗan adam yana da ikon canzawa. Abu na uku a cikin wannan ayar da za mu ɗauka na darasi shine wannan ayar tana nuna mana akwai ishara a cikinta cewa lallai ɗan adam yana da decision, yana iya ɗaukar mataki da kanshi. Duk duniya idan da za ta taru akan ɗan adam ta dinga persuading, tana convincing ɗin shi, tana lallashin shi, tana ƙoƙarin gamsar da shi akan canji, ko da a ce ya yadda da kan kanshi cewa zai iya canzawa da abin da ke cikin zuciyar shi, to canjin nan bai taɓa faruwa sai in ɗan adam ɗin nan ya ɗaukar wa kanshi mataki. Idan bai ɗauki matakin canzawa ba, to canjin nan ba zai taɓa zuwa ba, ko da a ce ya gamsu da cewa lallai canjin yana cikin wato yana cikin canza abin da ke cikin zuciyar shi. Ya ku bayan Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ayoyi da dama waɗanda suke ƙara bayani akan waccan aya. Allah ta'ala yake cewa In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In har kuka taimaki Allah, kuka taimaki addinin Allah, Allah ta'ala yansurkum. Ashe ka'idar sai kun taimaki addinin Allah, kun gyara kawunan ku ne, sannan Allah ta'ala ya baku nasara. Wa yuthabbit aqdamakum, sannan kuma ya tabbatar da duga-diganku akan wannan addini, ku mutu kuna musulmai. Sannan Allah madaukakin sarki yana cewa wa in tasbiru wa tattaku, idan har kun yi haƙuri, kun ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kun bi umarnin shi, la yadurrukum kaiduhum shay'a. Kaidun masu kaidi na kafirai da masu zagon ƙasa akan addinin nan naku, la yadurrukum shay'a, ba zai taɓa cutar da ku da komi ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit. Domin kada ku ji tsoro, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai shi mai kewayewa ne ga abin da su masu yi wa addinin nan zagon ƙasa. Ya kewaye su ta kowane fanni, ya san abin da suke yi. Don haka kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, duk inda suka hasa wata wuta ta fitina, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kashe wannan wuta ɗin. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Lalle waɗanda suka kafirta suna bayar da dukiyoyinsu ne domin su kare, su kange mutane daga addinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fasayunfiqunaha, su je su ci gaba da bayarwa, za su yi ta bayarwa, thumma takunu alaihim hasara, sannan ta zamanto masu wata irin asara gare su, thumma yuglabun, sannan kuma sai an yi nasara a kansu. Wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, lalle waɗanda suka kafirta za a tara su a cikin jahannama. Allah ta'ala ya kare mu. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi. Ka'idar kenan, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku amsa kiran Allah, walin rasuli, ku amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idza da'akum lima yuhyikum, idan har suka kira ku zuwa ga abin da yake rayar da ku, abin da zai sa ku rayuwa yardadda, abin da zai sa ku rayuwa cikin yalwa da wadata da walwala da aminci. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Ku sani cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya zagaye, ya mamaye abin da yake tattare da mutum na abin da ke cikin zuciyar shi. In ya canza da gaske, Allah ta'ala ya sani. In bai canza ba, yana yaudarar Allah ne. Allah ta'ala ya sani. Inna Allah yahulu bainal mar'i wa zawji wa qalbi wa annahu ilaihi tusharun. Ku sani cewa za a tayar da ku a gaban Allah Maɗaukakin sarki, ya labarta maku ababen da kuka kasance kuna aikatawa. Man amila salihan min zakarin wa aw untha, wanda duk ya aikata kyakkyawan aiki daga na mace, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, yana mai riko da imanin shi. Allah ta'ala ya sanya ƙa'ida ya ce falanuhyiyannahu, lallai ne za mu rayar da shi hayatan tayyiba, rayuwa yardadda. Idan har muna son sauƙi daga Allah Maɗaukakin sarki, mu koma zuwa ga Allah. Idan har muna son aminci daga Allah Maɗaukakin sarki, mu koma zuwa gare shi, mu bi umarnin shi, mu yi wa manzan shi sallallahu alaihi wasallama ɗa'a. Idan har muna son walwala da zaman lafiya da tsari mai kyau, kyakkyawan tsari, in har muna son lafiya a cikin jikunanmu, Alƙur'ani gaba ɗayan shi waraka ne. Allah ta'ala ya saukar mana da wannan warakan gaba ɗaya. Fatiha da muke karantawa a kullum rana a cikin sallolinmu kawai ya ishe mu, wato tattaunawa da muke yi da Allah Maɗaukakin sarki. Bawa ya ce ihdina siratal mustaqim, Allah ta'ala ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah ta'ala ya ce na shiryar da kai. Bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. Allah ta'ala ya ce na baka taimakon duk da kake nema.
Lafiya kake nema, koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, lallai ne za mu rayar da shi rayuwa yardadda a nan duniya. Sannan me zai faru a lahira? Allah Ta'ala ya ce wala najziyannahum ajrahum, kuma lallai ne za mu saka masu da sakamakonsu bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Allah Ta'ala ka saka mana da mafi kyawun abin da muke aikatawa. Allah Ta'ala ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah Ta'ala ka sauƙaƙe mana kunci na rayuwa da ake a ciki. Allah Ta'ala ka kawo mana zaman lafiya da aminci da walwala da wadata a wannan ƙasa tamu. Allah Ta'ala ka taimaki shugabanninmu, ka ba su ikon yin adalci a kawunanmu. Mu kanmu Allah Ta'ala ka ba mu ikon yi wa kawunanmu wato adalci. Allahumma ighfir lana wa liwalidaina wa lil muslimin wa thabbit aqdamana ala siratil mustaqim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam wa ibaduka salihun. اللهم إنا نستعيذ بك بما استعاذ منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.